أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, kullum malamai suna ta faɗakar da mu, suna nuna mana hanyoyi masu kyau waɗanda idan muka bi su za mu sami yardar Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da kai, har ma ya fi aljanna jin daɗi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ba abin da ɗan aljanna yake buƙata yana cikin gidan aljanna irin kallon zatin Allah. Ta babbar magana, babbar magana. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Kuma ka gan shi yadda yake so ɗin ka gan shi. Tabbata babbar magana. Malanta iri guda biyu ce, amma wasu malaman za su kai ta har takwas. Akwai malanta wanda mutane ne suke naɗa mutum, ko kuma shi ya naɗa kansa. Ya yi yawo kasuwa ya ga wani abu, ko ya yi karo da wani littafi, ya ɗauka ya duba, ya ga wani abin da dama yana jin haushi ko kuma yana so, sai ƙoƙari ya tara mutane biyu, uku, huɗu, sai ya fara ƙus-ƙus da su, sai fara nuna musu shi faɗin nan wani yardaje ne ma daga Allah. Amma kaga waɗancan da waɗannan da waɗannan ba mutanen Allah ba ne. Wannan shine babban hatsari. Akwai malanta naɗin Allah. Allah ne zai naɗa ka, kamar yadda ya faɗa da nassin Alƙur'ani: shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikati wa ulul ilmi. Masu ilimi. Allah ya ambaci ilimi ba ƙaramin ambato ba. Farkon abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ikira, kuma ikira ɗin bismi rabbikal lazi khalaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam a harshensa mai albarka muka ji wannan, kuma ya faɗa wa duk duniya, yau duniya duk ta ɗauka. Kuma da kansa yake cewa a nemi ilimi ko da a birnin China. Neman ilimi farilla ne. Balle yanzu alhamdulillahi ilimi a ƙofar gidanka, ilimi a kan gadonka, ilimi a wayar hannunka, ilimi a aljihunka, ilimi a talabijin ɗinka, intanet, WhatsApp, wane ne, wane ne. Allah ya baza ilimi a duniya, kowa ya sani, da ɗan birni da ɗan ƙauye, da mace da namiji. Allah sai ya kama mutane da hujja. Kuma babu wani abu mai hatsari yau irin yin abu ba don Allah ba. Kullum Ƙur'ani da hadisi suna gaya mana yin abu don Allah, mu kiyaye riya. To, masu wa'azi kullum a ce mai yi da mutum, mai sharri, mai ƙage, mai zina, mai luwaɗi, mai maɗigo, mai kaza, mai kaza. Kuma masu wa'azin fa suna fa da nasu saƙon daga manzon Allah. Su ma masu wa'azin, amma ba dukkan mai wa'azi ba ne malami, ba kuma dukkan malami ne mai wa'azi ba. Muna da malamanmu suna nan a dankare a zaure, in ka kara musu makarfan sai bakinsu ya dinga rawa ko hannunsu ya dinga makyarkata, yana tunani me zai faɗa, balle ka haska masa abin talabijin, ba zai iya wa'azi ba. Akwai mai wa'azin da zai wa'azi amma ba malami ba ne, da wani abin ya taso masa sai ya rikici. To, hatsarin da aka faɗa yanzu shine ba da fatawa iri-iri ta addini.
Kana tambayar mutum kafin ka gama ya fara baka amsa. Ba da fatawa iri-iri, ko kuma ka ba da fatawa ka rikita wa almajiranka ƙwaƙwalwa da hankalinsu. Musamman nan yanzu mazhaba ce muke ta Imamu Malik. Mazhaba ce ta Imamu Malik, wanda duk ya taso da mahaifinsa da kakansa da kakanninsa da 'yan uwa da mutan unguwa, dattawa, tsofaffi, kowace irin fatawa a Malikiya ake ba da ita. To alhamdulillahi, mutane ba laifi ba, an yi karatu, an kutsa wa hadisai, an kutsa cikin Alkur'ani masu girma. Mutum ya samu wani abu da Allah ya bashi na sani, ya samu baiwa daga Allah. To ba watsar da Malikiya za ka yi ba, ba kuma rigima za ka yi da Malikiya ba. A'a, nuna wa mutane da Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da sauran mazhabobin nan ga sunan da yawa, ba ma guda huɗu ba, huɗu suka fi shahara. Nuna musu gaba ɗaya kowa akwai irin fahimtar da Allah ya bashi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su da kansu sun san akwai wanda in an mafatawa an gama. Kamar yadda Imamu Malik, malamin Madina, in yana zaune me za ka ce? In an zo da fatawa sai dai ka kalle shi. To ilimin yanzu ana ta neman sa ne don gasa, wasu daga ciki da gwalangwaso da yi da na iya, da wani bai iya ba, ni ne na iya. Kada mu je muna ta magana da masu mulki, mai mulki kaza, kansila kaza, gwamna kaza, shugaban ƙasa kaza, wane kaza. Muna ba da haske na a ci balbal ko kendir, muna ƙona kanmu. Domin akwai malamin da zai zama lagwanin fitila. Kowa ya san lagwanin fitila ƙarewa yake a hankali a hankali har a je ƙarshe. Amma fitilar tana haske, amma kuma tana zaren yana ƙona kansa. Kar ka yadda ka zama haka. Akwai hadisi na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imamu Abu Dawuda ya ruwaito shi. Annabi ya ce wanda ya nemi ilimi, man ta'allama ilman mimma yabtagi bi wajhullah. Duk wanda ya nemi ilimi, ilimi ne na neman lahira. Yanzu wanda ya ɗauki ɗansa yana ƙanƙani ya kai shi makarantar allo, me za a fara koya mar? Allo, an bakin gaske, wauzal, wato a'udhu billahi, zai a fara nema matsari daga sharrin shiɗan. Idan ya yi gaba sai a koya masa alif lallan hasaɓe munjaye dal alif lallan. Me yake nuna masa? Alhamdu, za a tafi lillahi an kwan biyu rabbil alamin. Lokacin da za ka yi ɗanka inda za a bashi allo a jikin bango, a ce masa A, B, C, D da makamantan wannan. Kasan kuma karatu ne na zamani, wancan duniya da lahira. Wannan ma in an bi Allah zai zama duniyar da lahirar. Kana iya kiran wanda baya ji, in ka koyi turanci ka kai shi inda zai kai gaci da irin harshen da bai sani ba. To duk wanda ya nemi ilimi, ilimin da zatin Allah ake nema, kamar ka karanta Alƙur'ani, ka san fasara Alƙur'ani, ka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san fasara hadisin, amma baka san wannan ba, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min a'radid dunya lam yajid ra'ihatil janna yawm al-qiyamah. Ashe Alƙur'ani da kake karantawa, kana alfahari da Ƙur'anin, kana burga, ashe burga kake yi. A'a, ka fi iya kowa ƙira'a. A'a, ka san tajawidi, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Kana buɗe hannun riga, kana ɗaga kafaɗa, kana nunawa su wane yaushe suka yi karatu.
Idan ka zo ba ma ka son ka yi sallah a zahar ko la'asar, ka fi son ka yi magariba da isha da asuba, saboda a ji muryarka, a san ka iya karatu, kuma ko aike za a yi anguwa babu kamar ka. Amma na'ibinka ko wani wakilinka, a zahar ka bar da la'asar, sallah ce dama ɓoyayya, amma kai za ka yi ta bayyane. A'a, wannan ilimi da ka samu so kake ka yi jayayya da jahilai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ilimin da ka samu, wanda neman yardar Allah ake yi da shi, kai kuma neman yardar abin da za ka samu a duniyance da wannan ilimin, Annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Ƙanshin gidan aljanna, alherin gidan aljanna, ƙanshinta ana samu daga tafiyar shekara 500. To kaga ranar alƙiyama kai ba za ka samu ba. To kai za ka tambayi kanka, abin nan da kake riya kake don a ji a faɗa, tafsirinka a ji a faɗa, hadisanka a ji a faɗa, ƙira'arka a masallaci a ji a faɗa. A'a, ka zo cikin mutane kana mutane suna kaucewa, kana nuna ga inda kake so, ana kauce maka, ana kauce maka, wani baya so. To Annabi ya ce ƙanshin aljanna ba za ka samu ba. Yan uwa musulmi, mu kiyaye ba da fatawoyi da ka, ko mutum ya je ya laɓe ya rubuta fatawoyi ya sa almajiransa na kiransa, ya riga dama ya shirya don ya ɓata ma wani rai. Hatta masallatan nan namu da suka yi yawa, don yanzu ka ga masallaci a nan bakin titi, ga wani masallaci a nan bakin titi, ƙila wani akwai lasifika, ƙila wani babu, a ƙila ma duk suna da lasifika. Eh, bari in buɗe tawa in kalli ƙofar masallacin wani don in raba mar hankali, saboda ka nuna wa mabiyanka su ji daɗi, wani ya murna, babu kai babu samun ƙanshin gidan aljanna. Yan uwa musulmi, magana take ta da magana, don girman Allah limaman masallatan Juma'a su naɗa wasu wakilai masu amana, a ga yadda ake sallar Juma'a yanzu barkatai. Wani ba zai taho masallaci ba sai liman ya kusa gama huɗu ba, wataƙila yana ji daga gida inda yake, ba zai fito ba sai ya san liman ya kusa gama huɗu ba, sannan ya taho ya zo ya zo da. Me yasa in mun je gidan gwamnati muke neman sahun gaba don gwamna ya gan mu, ko taron minista ka wuce sahun gaba minista ya ganka, ko fadar shugaban ƙasa ka samu kujera ta gaba ka zauna don ya ganka? Annabi ya ce wanda ya je masallacin Juma'a sa'a ta farko kamar ya gabatar da raƙumi ko taguwa ƙatuwa, sa'a ta biyu ƙaton bijimin sa, sa'a ta uku ƙaton rago, sa'a ta huɗu kaza, ta biyar ƙwai. Me yasa ba za ka je sallan mako? Mala'iku suna nan a duk hanyoyin masallacin Juma'a da takardu suna rubutawa a littafinka, a fayil ɗinka, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Sai liman ya hau mambari zai huɗu ba, su naɗe takardun su ma su saurari sallar Juma'a. A guje mutum ya to masallaci, Allahu akbar, Allah, subhana, subhana rabbil alamin, subhana rabbil alamin, subhana. Me ya zafi? Haka ake yi. Don Allah limaman Juma'a ku naɗa amintattu. Na wani ya ja hankali na rannan, to inda nake sallah ana yi da wajen ƙarfe 2 da wani abu, sai na fara bi 12 da wani abu. Ai wata hanyar da za a samu mace mai ciki ko mai ciwo mara lafiya, to sai dai ko ya galabaita a mota, an kashe hanyar saboda me? Wani kuma wai sai an yi sulhu a unguwar, wanda ya to kai kai ƙarfe 1, kai kuma kai 1:30. Wai jahilai ne 'yan boko ba addini, Za su haɗa wannan malamin da wannan malamin wai ai sulhu. Wannan ya yi ƙarfe 1:30, ko wannan ya yi ƙarfe 1, wannan ya yi ƙarfe 2, kuma kawai saboda neman duniya, ba don Allah ba. Wallahi mai hattara ‘yan uwa. Duk wanda ya nemi ilimi, in ji Annabi Muhammadu, domin ya yi jayayya da jahilai, ko ya yi fito na fito da malamai, ko ya juyo da fuskar mutane wajensa a ce babu irinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana cikin wuta. Ba da kafirai annabi ki ba, da malamai. Saboda me? Babu Allah a cikin lamarin. Me yasa aka ce ranar kiyama za a zo da mutumin da ya yi karatu, Allah ya tambaye shi, me kai cikin abin da na sanar da kai? Ce, Ubangiji, na karanta Qur'ani ana al-laili wa darafin nahari, tsakiyar dare da gefen rana na yi. Allah ya ce, dan wa kake? Ce, dan kai. Allah ya ce, ƙarya kake, ba dan ni kake yi ba, kana yi ne don a ce maka malam ko a ce maka mai karatu. An gaya ma, tafi uwarka jahannama, la zulmal yawma. Dan me za a kona mai yaƙi wanda ya mutu a fagen faman yaƙi, ana ganin ya yi shahada? Ƙarfin da aka baka ya kai? Ce, na je yaƙi, na yi kisa, na yi kaza, har aka kashe ne shahada. Ce Ubangiji Allah ce, ƙarya kake yi, kana yaƙi ne kana bajinta dan a ce maka jarumi. To an koma gari an gaya maka. A zo da mai yawan kyauta da sadaka, ashe ba don Allah yake ba. Abin da na baka, ce na ciyar da safe, dama da hagu, na kaza kaza. Allah ce, ƙarya kake, ba don ni kake ba, kana yi ne don a ce ma kana yi, a tafi a faɗa. Tafi uwarka hawiya, jahannama, la zulma yau. Duk mutumin da ya nemi ilimi don jayayya, wannan shi ne ya fi yawa yanzu. Mafi yawan makarantu idan an je da guraren tarukan karatu, almajirai ne suke ziga malami, kamar mai kalangu da ɗan kuntukuru, kamar mai kalangu da mai kuntukuru. Kazan kuntukuru yana sa zaƙi, a yi maka kabbara, a yi maka kabbara kamar ihu, an ziga ka babu kamar ka. So ake ka soki wani, ka ɓata wani, ka nuna bai isa ba, ko a kawo maka wata fatawa da wani malami ya yi, iya fahimtarsa kenan. A'a, dan ka gaya masa magana sai a rubuta takarda sai a turo maka. Ƙila ma yana ji da lasfika, ƙila akwai almajiransa a wajen. To in dai ba don Allah za a yi ba, don a yi jayayya da jahilai, kai da ka zama malami har za ka ja Alƙur'ani ka fasara, har za ka ja hadisi ka fasara, ai likita ne kai. Jiya da baka iya ba da shekaran jiya, yau ne Allah ya baka ka iya. Wanda bai iya ɗin nan ba, yi ƙoƙari ka sanar da shi yadda zai iya, shi ma ya zama kamar ka, ba ka tozarta shi ba. Yaya mutumin da ya zo ya fitsari a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai ba ƙauye ne, da mai wayewa kai ne ba zai yi ba, kuma bai sani ba. Yana fitsarin aka yi ca a kansa. Da yake akwai babban likita a wajen wanda ya koya ma kowane likita likitanci, shine Annabi Muhammadu. Za a yi ca a kansa, ya ce ku bari, ku ƙyale shi. Ya yi fitsarinsa yana muzurai, yana hararar mutane. Annabi ne kawai a gabansa. Da ya ce a ƙyale shi, Annabi ya ce a zo da ruwa a guga, ɗebo ruwa a guga, ce ku zuba a wurin. Kaga akwai likitanci, kila lokacin da za a masa tsawa ya tashi, idan sauran fitsarin bai gama fita ba, ya ɓata wandonsa, ya ɓata mutane, kuma kila watakila an tambayi likita wannan matsewar da aka yi ko zai iya cutar da shi. Da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa, sai ya ce, oh Allah kai mun gafara ni da Muhammadu, Allah kai mun gafara ni da Muhammadu, wato banda sauran. Ha, Annabi ya yi murmushi, ce bawan Allah, rahamar Allah bai yalwa ka takaita ta a guri guda. Saboda me? Annabi ne ya nuna masa shi likita ne.
Wani masallaci za ka je yanzu ka yi fitsari ko tusa mai ƙarfi ta kama ka ko ka sha magani ko wani abu? In ba isa ba, Allah kaɗai ya san wanda zai maka tsawa, saboda ba likitoci ba ne. Ina wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi mai sha'awa ne, yana sha'awar zina. Ya shiga wani masallaci yanzu sai a make shi. Amma da ya gaba da likita sai ya ce matso, za a yi wa shi matso, yi matso, kana so a yi da babarka? Ya ce a'a. Ƙanwarka, yarka, yar uwarka, to duk wanda ka gani kaza ce, kaza ce, kaza ce. Allah kai masa gafara, Allah ka shirye shi. Annabi ya dafa kirjinsa, tun daga nan bai sake sha'awa irin wani ta iskanci ba. Annabi ya masa magani. To yanzu kowa so yake ji al'aurar kowa. Yanzu kowa ya zama malami a wayar hannu. Wayar hannu kana budewa sai ga wani babba, shi wani babban malami ya ce kaza, ya ɓata ɗan uwansa. Shi ma a ce wani babban malami shi ma ya ce kaza. Ai na 'yan siyasa da suke yi a radiyo, ai nasu na barkwanci ne, kamar wani gishirin siyasa ne. Ai waɗansu ba abokan gaba ba ne, a gishiri ne na siyasa, a ji ai ta dariya. Wane ya ce, wane, ba na so in kira sunaye. Akwai waɗanda an ji za su yi magana sai mutum ya saurara ce to zan yi dariya, har ɗan adawa. Su nasu na barkwanci ne, ba na gaba ba ne, ba gaba ba ce. Amma irin waɗannan na almajirai yanzu gaba ce. Ka sa mutum ya tsani masallaci, ɗakin Allah, inna ko dan yana ɗariƙa ko dan yana izala. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Ba mai raye ɗakin Allah sai wanda ya imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi. Na ji wani malami yana bayani, yana cewa yana karatu, ina karantarwa a aji, akwai masu ɗariƙa, akwai masu izala. Sai kai mai ɗariƙa gaskiya ne kai mushriki ne? Sai ce ina ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ce shikenan. Kai mai izala gaskiya ne baka san manzo Allah? Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ce shikenan, riƙe fahimtar ka, kai ma riƙe fahimtar ka, sai an jima. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu taimaka wa yan uwanmu yanzu da suke kan mulki. Kansila yanzu a unguwarsu yana da malami, shugaban ƙaramar hukuma yana da malami, mataimakin gwamna yana da malami, gwamna yana da malami, ɗan majalisa na jiha yana da malami, ɗan majalisar wakilai yana da malami, na dattawa yana da malami, shugaban ƙasa yana da malami, famsek da minista kowa yana da malami in dai musulmi ne. Don Allah mu dinga yi musu nasiha, tun da ragamar ƙasa tana hannunsu. Yau demokuraɗiyya ta shallake komai. Kamata ya yi a ce duk wata a samu malamai su je majalisa su yi wa 'yan majalisa wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce akan mulki. Wata ko wata biyu a samu gwamna ko shugaban ƙasa a yi masa wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce. Musulmi nake magana akan wannan. Wata a samu sarki da hakimansa a yi musu nasiha, Allah ya ce, annabi ya ce. Maimakon mai ta karo a tsakaninmu, wannan baya zuwa masallacin wannan, wannan baya zuwa masallacin wannan, kawai neman ilimin ba don zatin Allah ba, saboda a samu ɗan wani abu na rayuwar duniya. Mu gode wa Allah, mu waiwaya baya, mu ga makarantun da suka karantar sunansu ya shiga duniya. Makarantun zaure na malaman zaure da suka karantar sunansu ya shiga duniya. Saboda me? Dan Allah suke yi. Malami ɗaya, malami ɗaya a unguwa, ahalari zai karanta, ahalari da Ishimawi, Izziya, Risala, sai hadisai arba'una hadisan da makamantansu. In yayi magana duk unguwar ba mai ɗagawa. Idan mace ta yi yaji, wani almajirin sai ya ce masa, alga ta na ga wance fa ta fito tana kuka. Sai a je a tambaya yaji ta koma, kira mijin yana kasuwa, ce ki zo, zo nan, kai muna nan za ka yi haka har ka girma, Har ka girma? Kafin a jima ya huce, an hutar da shi. Na gana ɗaga mun hannu. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayanmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sa duk abin da za mu yi shi don girman Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.